Nasara, sirrin nasara?
Eh, sirrin nasara ta da farko dai akwai dedication, wato sadaukar da rayuwata ga sana'ar fim ɗin. Sannan kuma akwai addu'a na iyaye da albarkarsu. Sannan kuma insha Allahu da daidai gwargwado dai muna kwatanta gaskiya da riƙon amana, shi ya kawo mu ga warhaka kuma ya sa muka samu nasarori da yawa a masana'antar fina-finan Hausa.
Da yawa daga cikin ku ana kwatanta ku a matsayin masu girman kai da wulaƙanta masoya. A wannan rukuni za ka sa kanka?
Ni ba za ce ba, amma idan Allah ya sa kana hira da wasu daga cikin masoyan, to su za su baka shaida. Sannan idan kana hira da wasu daga cikin abokanan sana'ata, su za su ba da shaida na akan wannan irin ɗabi'u. Sannan ai idan mutum yana da hankali, so shi masoyi ba abin wulaƙanta ba ne, ba abin ka mishi girman kai ba ne. Saboda girman kai ai ɗabi'a wani sifa ne na shaiɗan. To idan dai kai ba shaiɗani ba ne, me zai haɗa ka kuma da girman kai ko kuma wani jiji da kai? A'a, ai ɗan adam yana da muhimmanci, ɗan adam yana da abin karramawa ne a cikin al'umma.
To, tambaya ta ƙarshe, a cikin fina-finanka da ka shigo Kano zuwa yau, wacce barazana ko ƙalubale ka taɓa fuskanta?
Babban barazanar da na fuskanta shine barazanar da ta durƙusar da masana'antar fina-finan Hausa gaba ɗaya, wato shine piracy. A duniya yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da duk lokacin ko sunan na gani, spelling in ga piracy, sai na ji baƙin ciki a cikin raina. Saboda wannan masifa ta piracy shi ya durƙusar da industry Hausa a yau halin da muke ciki, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kwanakin baya wani ya yi rubutu a kanka cewa ka je Maiduguri kullum da kai ake sallah asuba, ake sallah kaza. Ka ga wannan rubutu?
Na gani, na gani kuma na yi mamaki, saboda abu ne da kake tsakaninka da Ubangijinka ba don wani ya gani ya yaba maka ba. Amma abin da zai ban mamaki shine wai sallah ma, saboda abin da ya dace ne da duk wani ɗan adam ya yi, amma kuma har sai an ɗauke shi ana rubutawa a Facebook ko kuma wani kafa na yaɗa labarai. Abin mamaki ya bani.
Eh, to ba hakan yana nuna cewa shi wanda ya rubutun kamar yana zargin 'yan fim da ba sa kiyaye addini?
To, a duk cikin al'umma dole ne akwai nagari kuma akwai ɓata gari. So wasu mutane marasa dogon tunani, marasa fahimta, suna kallon 'yan fim a matsayin mutanen da ba mutanen kirki ba. Amma duk mutumin da ya san me yake, yake da dogon tunani, yake da ilimi na addini da na boko, ya san cewa 'yan fim ba mutanen banza ba ne.